Allah.
Alhaji, Alhaji.
Sai na dawo, sai ka ji labari.
A kaga.
Eh, zan rusa musu teburin.
Yau za ka rusa tebur ka je ka rusa musu ya haka. Hello, salamu alaikum.
Hello?
Aji Ahmad.
Likita, ina ganin magana Aisha nan fa gaskiya sai dai mu fita da ita Indiya ɗin nan.
A'a, a'a. Ahmad, muna da ƙarin wasu abubuwan da za mu yi wa Aisha kafin mu kai ga wannan mataki.
Har fata kai yanzu ta daina gani. Ni kuma gaskiya ba zan jure ci gaba da ganin ta cikin wannan halin ba.
Ahmad, idan mun gaza sai ku fita da ita wajen mana.
Saboda ina so ka tattara duk abubuwan da ka san kai. Zan fara shirye-shiryen neman biza.
Na ji mana ranka ya daɗe, amma ina buƙatar wata dama guda ɗaya don Allah a bani. Idan na yi, idan ba a dace ba, ni ma na goyi baya 100% duk inda aka ga ya dace a kai Aisha don neman magani, ni ma ina goyon bayan haka. Don Allah gobe idan Allah ya kai mu ku zo asibitin tare da ita.
Kaga, ba ni da niyyar in ƙara gabatar da Aisha a gabanka. Ka gane ko? Amma ba damuwa. Zan kawo ta duk abin da kake buƙatar ka yi kai a lokacin kuma zan ɗauke ta in dawo da ita.
Na ji na amince da haka yallaɓai, Allah ya kai mu.
Ya Ahmad.
Na.
Ni ko da na ji ka kana waya ne yanzu.
Kanwata, ban da wani buri da ya wuce in ga cewa idan ki ya buɗe kina gani kamar yadda kowa yake gani.
Ya Ahmad kenan. Ni ko gani nake tamkar zan koma ga mahaliccina a hakan. Don
Lafiya kika zo kika tsaya min akai haka?
Lafiya lau, ina so mu yi magana ne da ke akan mutumin da nake ganin ki da shi.
Wai ke shikenan dan kin wulaƙanta mutum kina son kowa mai wulaƙanta shi? To soyayya muke yi da shi. Sai ki kishin da hujja.
Ko zan yi kishi da kowa, ba zan taɓa yi da ke ba Sadiya. Ke ƴar uwata ce ta jini. Kawai ban yarda da mutumin ba ne nake so mu yi magana na fahimta da ke.
Kin fi ni yawan shekaru, na yarda da haka. Amma fagen buɗe ido, ina gaba da ke da nisa. Saboda haka ki sake wata dabara. Ba wannan ba. Mustapha ya riga ya zama nawa, na zama tasa. Ina fatan kin gane ko? Dan halaka. Hello je. Wallahi na ji kewanka.
Haba sweetheart, ina so yau ta zame min muhimmiyar rana a gare ni ni da ke.
Mai dai kenan, ai ka wuce haka a wajena. Duk yanda ka ce haka za a yi. Ƙarfe nawa zan fito?
So nake mu je wani waje daga ni sai ke yanda za mu faranta wa junanmu rai ko? Ba na so ki tambaye ni ina ne, kuma ba na so kowa ya san ina za mu je. Eh?
To shikenan. Sai na ji daga gare ka. Dan Allah ka kula min da kanka. Ka ji? To sai an jima.
Na gode da matsayin da kika bani ko? To zan kira ki da yamma sai ki zamto cikin shiri ko diya? To ba wani abu ko? Thank you dear.
Mustapha, me kake shirin aiwatarwa ne?
Wai wannan wani irin tambayoyi kake min ne? Eh, me kake so ka sani a game da ni? San irin wannan.
Zuciyata tana raya min kana aikata abin da bai dace ba. Ina guje maka abin da hakan zai ta haifar ma.
Ina shirin aiwatar da wani abu wanda ba na so kowa ya sani. Ba dan ina gudun kada asiri na ya tonu ba. Sai dai kawai ina gudun kada wani ya dakatar da ni akan abin da nake shirin aiwatarwa. Abdul, a shirye nake na fuskanci kowane irin hukunci akan abin da nake shirin aiwatarwa. Don haka, kada ka yi tunanin akwai wani abu da zai dakatar da ni akan abin da nake shirin aiwatarwa.
Wannan motar fa?
Wannan motar ta mai gidana ne ya aike ni.
Kuma da ita nake so in aiwatar da aikin da nake da ƙuduri da shi a cikin zuciyata. Zo mu je in ɗan rage ma. Zo mu je mana.
To amma yaya aka yi haka saboda Allah da Annabi? Kina so ki ce min wai kina da ciki kenan?
Ito Alhaji, hakan ne, domin uwata ta tabbatar min da cewa ina ɗauke da juna biyu. Na gaya mata abubuwan da nake ji, ta tabbatar min da hakan.
Kai yanzu bayan ni dawa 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 kike ta'amali da su, ko ba haka ba ne?
Me kake nufi da hakan, Alhaji?
A wato kin gane ko? Abin da ya fi dacewa, idan da wani wanda kika san muna kina ta'amali da shi, kuna hulɗa irin wacce muke yi da ki, to sai mu liƙa masa cikin. In ya so dukkanin abin da za a yi, ni zan taimaka muku a gama komai. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Dama ƙawata ta gaya min za a yi haka. Ku dama maza halin ku kenan. Da kun yi wa mace ciki sai ku yi ƙoƙarin gudu ku bata. To idan baka sani baka sani Alhaji, na san waye kai. Sunan da ka gaya min cewa sunanka ne ba sunanka ba, kai ne Alhaji Kabir ba. Kai ne Alhaji Mani.
A'a, Alhaji Kabir.
Na san da komai.
Alhaji Kabiru sunan rana ne ai.
Na yi bincike a kanka. Na gano duk abubuwan da kake ɓoye min, ba abin da ban sani ba. Kana da mata, sannan kana da 'ya'ya uku, Shamsiya, Sadiya da kuma wacce ka fi so. Duk na san komai a kanka.
To munafukai sun shiga tsakaninmu.
Kuma Alhaji baka sani ba, saboda irin wannan ranar na yi bincike na gano duk wasu abubuwa a kanka. ‘Yarka Sadiya ita ce ƙawata. Da Shamsiya na so ne ƙawance, ban samu fuska ba, na fake a gurin Sadiya. Don haka tunda kana maganan cewa alaƙawa wani cikin ba matsala, sai ka bari idan na haife shi zan ba ‘yarka Sadiya. Dan na san ba za ta ƙi karanta ba. Idan kuma ka shirya zubarwa sai ka je ka nemo magani ka bani na sha domin na zubar da ɗan shegen da ka bani.
Kinga. Kinga. Ki tsaya, ki tsaya. Kai.
Sweetheart, wai ina za mu ne haka na ga sai tafiya kake ta yi? Malam, magana nake maka ka share ni. Ko baka ji na ne?
Nan ba da daɗewa ba zan sanar da ke gun da za mu je.
Zan fi jin daɗi idan ka gaya min inda za mu je. Ka ga ban faɗa gida zan kwana ba, kuma gashi barin gari muke ta yi.
Zan kai ki gun da ba za ki dawo ba.
Ni matsala na da ka fiye wasa, bana son irin wasan nan wallahi. It's too expensive.
Yau rana ce mai mahimmanci da zan ɗauki fansar kisan da mahaifinki ya wa mahaifiyata kisan gilla.
Mustapha, is too expensive. Bana son irin wannan wasan, dan Allah ka daina.
Wasa ko?
Mustapha, dan Allah ka daina wannan wasan, is too expensive. I don't like it. Dan Allah ka bari.
You don't like it? Shikenan.
Sa'adatu. Ina son in tambaye ki ne, kin san inda yarinyar nan ta shiga, Sadiya?
Kadai a ce Sadiya bata dawo ba tun ɗazu da ta fita.
Bata dawo ba. Wayar ta ma na buga na buga ta ki shiga.
Lallai ni ma ina tunanin wani abu. Amma Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi. Ya kamata a ce baba ya shiga wannan sabgar.
A'a, ba yanzu ba. Ba yanzu ba. Yanzu ina so ne in nemi Shamsiyya sa ta ta tafi gidajen ƙawayenta ta bincika ta ji Ko za a samu ta a can ko kuma da wanda yake da wani labari game da ita.
Umma, akwai wani saurayi kwanaki da ya zo gurina ya nuna yana sona. Ni kuma ban yarda da shi ba. Sai na masa wasu 'yan dabaru muka rabu. Bayan nan sai ya koma wurin Sadiya. Na yi ƙoƙarin fahimtar da ita zargin da nake yi masa, sai ta ƙi fahimta ta. Ɗazu sai na ji tana waya da shi suna cewa za su je wani waje. Ni kuma zuciyata tana zargin da ƙyar in ba suna tare da wannan saurayi ba ne.
Kamar wani irin alamun rashin gaskiya kike gani tare da shi? Sa'adatu, me yasa baki sanar da ni ba kuma tun da wuri?
A zatona zan iya shawo kan Sadiya ta fahimce ni, mu warware matsalar da ke tsakaninmu. Shi isa ban sanar da ke ba. Rashin gaskiyarsa kuma. Mai gadin gidan Alhaji Abdullahi maƙwabtanmu nan ya ce min kullum yana ganin wannan saurayi yana sintiri a ƙofar gidan nan, kuma yana yawan masa tambayoyi akan abin da ya shafi al'amarin gidan nan. Don haka nake zargin da ƙyar idan ba wani mugun manufa ya zo da ita ba. Kuma ina kyautata zaton Sadiya tana tare da shi.
Gaskiya wannan magana ba ƙaramar matsala ba ce. Dole kan Alhaji ya ji wannan magana, dole ya shigo cikin al'amarin nan. Abin da nake so don Allah, idan ya shigo ki je ki mai bayani domin zai fi fahimtar ki.
To shi kenan. Insha Allah zan mai magana yanzu.
To Allah shi albarka.
Amma na san ko da ta roƙe shi ba zai taɓa ɗaga mata ƙafa ba. Don haka na san ke ma dole sai kin ɗanɗana zafin mutuwar da mahaifiyata ta ɗaga. Ni ba na soyayya, damuwata mahaifiyata, yau na ɗaukan mata fansa.
Yarinya da na baka labari mai daɗin hira. To fa yarinya yanzu ta zo da bida'a. Tana da juna biyu na wata ɗaya da 'yan kwanaki. Ana ga yaƙi kana ga ƙura. Ai ba a nan matsalar take ba. Wannan yarinya da nake gaya maka ƙawa ce ga 'yar waje na Sadiya. Saboda haka ko da an zubar da cikin nan, to tsuguna tashi bata ƙare ba. Na daɗe da sanin haka nawa. Eh. To, ko Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Yawwa. Tun yaushe kika shigo? Yanzu kika shigo ko dama ce kina tsaye a nan gurin?
A'a, yanzun nan na to.
Kin tabbata?
A'a, Abba, yanzun nan na shigo. Na shigo ne mu yi magana akan fitar Sadiya tunda ta fita da yamma bata dawo ba. Kuma na ga ta fita da wani mutumin da ni ban yarda da shi ba.
Ita yaushe ta fita da kuma har bata dawo ba tun wannan lokaci?
Tun da yamma ne.
To, ba komai, zan yi magana da ita babu taku. Eh, je ki kawai ma yi magana da ita mahaifiyarta. Eh, ki riƙa sallama in za ki shiga guri, kin ji?
To.
Rika sallama, riƙa sallama in za a shiga ɗaki ko?
You are under arrest.
Abdul ya yi mana bayani.
Faɗa ba ne ba. Lokaci ne da ya kamata mu faɗaɗa tunaninmu domin mu gano inda yarinyar nan take. Ga sha dare ya yi nisa fa. Wayarta ma fa idan an buga fa ba ta shiga.
Zan ba da cigiya. Amma kafin sannan ina so in san wanne yaro ne suka fita tare da shi. Ke ya aka yi ma har kika, me yasa kike tunanin baki da shi ba?
Ban san shi ba, Abba.
Ce min dai sunan shi Mustapha. Bancin haka babu abin da na sani a game da shi.
Mustapha. Wani ne Mustapha? Mecece manufarsa dangane da ni?
Ahmad, na gama tattara duk takardun da ake buƙata. Ba wata matsala. Amma matsalar da muke fama guda ɗaya da zai ja min delay shine akwai wata takarda da ya kamata in sa hannu. To ita ce a bata ɗan samu ba. Wannan kawai shi zai ɓata mana lokaci.
Na lura cewa ba ka so a fita da Aisha. Ko me dalili?
Ba haka ba ne. Fatana da burina shine Aisha ta samu lafiya a hannuna. Ba wai ƙin son ku tafi ba ne. Wannan kawai shine kwaɗayina. Amma in ba da ba haka ba, kan me zan so a ce ba za ku tafi neman lafiyar ta ba?
Allah sarki. To yanzu kana ganin zuwa yaushe kenan takardun za su zama sun zama ready?
In ma ya samu takardar zuwa dare, insha Allah sai yanzu har gida an kawo maka. In bai samu ba zuwa yau, zuwa gobe insha Allah za ka je.
Alaikum.
Amuwa alaikum salam. To shi kenan sai na shigo yawa. Yawa. Alhaji.
Kana lafiya? Lafiya galau. Ma da yawa, barka dai. Aboki na kenan, yaya. Me labari?
Sai alheri.
Yo Allah na.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Bai kai baka sani ba. Ni fa na ga ƴan rama daidai dambu. Wallahi.
To ai ba wani
Ka san gurin naka gashi dai guri ne na larura, amma wani in ka gansu sai ka rantse da Allah ba larura ce ta kawo su ba. Ko da ke na san dai akwai ƴan rakiya. Amma na tabbatar maka wannan guri da na gani, wannan ruwa, ni na ga ruwa nan dai ya ishe ni wanka. Wata yarinya na gani sa haleliya ta kuma wani ɗauri da bakin gilashi.
Alhaji kenan. To wannan karin ruwan da kace ka gani akwai kada a ciki, ba zai yi daɗin wanka ba. Ƙwarai kuwa, wannan bawan Allah da ka ga ya tashi, ƙwarai ƙanwarsa ce.
To yayin da shi sai aure ta?
Ko ba zai aure ta ba, tana da larura domin tana fama da makanta.
To shi ruwan kashe gobara ana tare sa ne, aboki na, Allah da tuba.
Ko ba
Ai shegen ƙaramin kwaro shi ke tsoron mushe. Allah na ga maka.
Ko ba tare ruwan kashe gobara ake ba, amma wani lokacin akan so a samu ruwa isasshe mai kuma nagarta da zai kashe wannan gobarar da ake buƙata.
To Allah do annabi kaji in za a yi magana a yi magana ba.
Kaga Alhaji, da Allah wannan abu ne mai sauƙi. Mi abin da ya kawo ka, wato magana da ka kira ni akan ta. Shin Alhaji, me ka yanke akan wannan yarinya? Daga yadda ka gani da kuma yadda na karanci take-taken yarinyar, babu Allah a ranta. Domin yarinyar nan za ta iya zama kada hana wanka. Za ta iya zuwa ta kwance maka zani a kasuwa, domin za ta iya zuwa gidanka ta gaya wa matarka halin da ake ciki. Kuma ka san idan matarka ta ji, tawo matar za ta iya ji. Asirin mu zai iya tonuwa.
To a gaskiya abokina, babu wani shiri ni da na yi akan wannan al'amari. Ni dama ko da ka gaya min kai, ni a taƙaice tunda muka yi wayan nan da kai ma ban yi wani cikakken bacci ba, haka na kwana ban yi bacci ba da tunanin yadda za a yi. To dama duk tunani na tunda ka ce ba kuma wataƙila ba za a rasa wani kyakkyawan tsari na mafita daga gare ka ba. Amma ni dai babu wani tsari, ba zo da wani tunani.
Tabbas na gama tunani, na yanke hukunci. Yadda yarinyar nan babu Allah a zuciyarta, na ga ya kamata mu ƙara sa mata tsoron Allah a cikin zuciyarta. Yarinyar nan lokaci yayi da za ta daina ƙirga numfashinta.
Kisa?
Ƙwarai kuwa, ko kana da wata hanyar ne?
Kai dakta. Kai.
Alhaji, dama na riga na gama yin tanadi. Wannan maganin ka je ka bata su a matsayin magungunan zubar da ciki. Idan ta sha, To sai dai a fara lissafin kwanaki a yau ɗaya biyu har zuwa a sadakar uku, daga nan tafiya ta tafi.
Dafta, dafta, dafta. Yanzu shikenan yarinya mai daɗin hira.
Ga daɗin hira nan ya zo ya jawo maka ɓatacciyar hira. In baka shirya ba ta magunguna ba, shikenan ba damuwa ta bace. Ka magani ajiye ka je ka ci gaba da jin daɗin hira kafin lokacin da kunnenka zai daina jin abin da ake faɗa.
Ba komai. Zan tafi. Yanzu ya za a yi? Wannan dai ka ce makauniya ce.
Alhaji, menene ake ne? A gama wannan abin da ake ciki ne in banda abin kama makauniya Alhaji. Amma banda abin ka.
Makauniya Allah na tuba in banda abin ka makauniya ai yaɗin mage ce. Ka san kwashen yaɗin mage ai sai ai ba ƙaramin jarumi ke shan yaɗin mage ba. Allah wallahi.
Alhaji, maganar makauniya tana nan, ka je ka gama aikatar da wannan.
Na'am.
Ga matsalar da ake ciki kana neman ka ɗauki wata.
A'a, yo ai wannan matsalar tunda ka ce ta an gama da ita an gama da ita.
Ta ƙare ai.
Na yadda wallahi tunda kace ban so za mu rabu da yarinya da daɗin hira ba da wuri haka.
Ha? Yarinya mai daɗin hira ga gashi ka je ka ɗauko ɗan gwangwama ba? In ka sake za ka ji daɗin hira a gidanka wallahi.
Tambaye ki ne. Na ce tambaye ki ne, uban wane ne wanda ya maki ciki? Kina hidi man ko sai na?
Allah umma ki haƙuri.
Wayo! Hidi man uban da ya maki ciki. Hidi man uban da ya maki ciki. Kuma sai ki ga mani uban wane ne? Uban wa? Cikin shege ta yi. Na ce maka cikin shege ta yau. Cikin shege.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke wa miki ciki?
Ya umma, ya
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Wa miki ciki?
Yanzu saboda Allah da Annabi kamar ba 'yar mutum bace ba ta ɓata? Kamar wata akuyar ka ce ta ɓace? Ko a jikinka kawai sai harkokinka kake ba ruwanka baka damu ba?
Wai wace magana kike yi ne?
Maganar yarinyar nan mana.
Ko ba haka ba? Har yanzu Sadiya bata dawo ba?
Da ta dawo Alhaji ka same ni a cikin wannan halin da nake ciki saboda Allah.
To. Al'amarin ya fara ɗaukar wani salo kenan na daban. Amma ba komai, zan ɗauka. Zan ɗauka. Wato kin san ni da farko ai ni abin da ne tunani. Na tsammanin Sadiya ta yi irin fushin nan ne ta bi shi wani saurayi can suka yi tafiyarsu. To amma yadda nake ganin al'amarin ina ga ba haka ba ne.
Kar kai mata wannan tunanin Alhaji, ba shi ba ne ba, domin mu na yi wani mummunan mafarki wallahi.
Bori mafarki ke wallahi ki bani shiru Allah nabi. Ke ba shikenan idan ba kika tuna da harkar boriki kin sai ki botsare. Ana magana abin nan magana bata yara kina magana mafarki, mafarkin banza mafarkin wofi ga zahiri.
Alhaji, ba haka ba ne ba Alhaji.
Ha?
Yanzu kaga yarinyar na har ta kwana abin da bata taɓa yi ba saboda Allah. To ina ganin tana mummunan hannu ne. Wallahi tallahi ta faɗa mummunan hannu kuma ƙarshen ta ma ba ta da rai.
Ha, mummunan hali batun da aka ga ta abin nan akwai alamun mummunan hannu amma kike na hada da wani mai mafarki hada wani kaman abin nan. Amma ba ku zan san abin da zai
Ya dai kamata.
yi. Zan gaya maka wannan shine abin da ya faru. Ni gaba ɗaya hankali na ya tashi ƙwarai da gaske.
Wai kana nufin ka ce min yarka Sadiya ce ta ɓata kamar wani zobe?
Ita ba Sadiya dai nake gaya maka. Yanzu gaba ɗaya ma ni hankali na ma ya rabu kashi biyu. Ga maganar wannan yarinya mai daɗin hira Safina. Ga maganar bacewar Sadiya.
Ai mai abin naka guda uku ne. Ina maka amuryarka makauniya.
Ita ana ga yaƙi kana ga ƙura. Dan Allah dan Annabi a bar maganar makauniyan nan ni dai kaki.
Alhaji, ba abin da za a fasa. Dole Safina ta tafi barzahu. Kuma a samu dama akan makauniya. Sannan ita Sadiya ko ƙarƙashin ƙasa aka shiga da ita sai an nemo ta, sai ta fito kuma.
Ban gane ka abin da ke nufi.
Alhaji, ni karan kaina matsalar kaina ne.
Saboda ka babu wani mutum ko wani abu da zai iya zame min matsala. Kaga waɗannan abubuwan guda uku da na lissafa maka, ina da hanyoyin magance su. Kai dai kawai ka kwantar da hankalinka, sannan kuma ka bi duk abin da na ce ka yi. In kai haka, za ka samu waraka a waɗannan matsalolin da ake ciki.
Na yadda zan ba komi a hannunka. Amma idan baka ɗauki wani mataki ba, to tabbas zan ɗora daga inda na tsaya. Zan ɗora daga inda na tsaya. Saboda dole sai ta gaya min wanda ya mata wannan cikin.
Kuma Umma, kin san fa irin wannan maganar ba za ta faɗa miki gaskiya ba in dai za ki haɗa mata da duka. Lallaɓa ta kamata a yi har ta faɗi waye ya mata wannan cikin.
Zan bari kai abin da kake tunanin za ka iya, amma idan ka kasa zan ɗora daga inda na tsaya. Miƙo man buta na kusa da kai in yi alwala.
Ke Safina, zo nan. Kina jina da kyau? Ina so in yi magana da ke.